Subhanahu wa ta'ala ilayki li ahaba laki ghulaman zakiyan. Allah ne ya aiko ni zuwa gare ki dan baki ɗa tsarkakakke. Akwai azzaka'u na basira da fasaha, amma wannan zayun ne na tsarki ne na azzaka. Gulaman zakiyan kenan mai tsarki, wanda an tsarkake shi min adh-dhunubi wal ma'asi, bai da zunubi bai da sabo. Kasir alkhairi wal barakat, ɗa ne wanda yake mai yawan alheri da mai yawan albarka. To shine baiwa Allah take cewa, take mayar masa da martani. Karanta malam.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Ta yi mamaki. Fata'ajjabat Maryam min hada. Wannan labari, wannan magana da Jibrilu ya gaya mata, ta yi mamaki matuƙa. Ta ce a'a, kaifa yakunu li gulam, yaya ɗa zai kasance tare da ni? Ta yaya zan samu yaro? Ta yaya za a samar da ɗa daga gare ni? Walastu bi zati zawjin wala yutasawwaru minni al-fujur. Ni fa ba mace ne mai miji ba, kuma ni ba a iya kamanta ni da farilci. Kisa ta ce walam yamsasni bashar, mutum bai taba kusanta ta ba a duniya. Dan adam bai taba jikin wani namiji da nuna sha'awa ya taba jikin Nana Maryam ba, a taba yi ba. Allahu akbar. Ta ce walam aku baghiyya, ni ba karuwa bace. Albaghiyyu a larabci daidai ke da azzaniyatu. Walam yamsasni basharun walam aku baghiyya daidai ke da walam yamsasni basharun walam aku zaniya, ni ba mazinaciya bace. Kaji Nana Maryam tana gudun zina. ‘Ya'yan wannan zamani kuma suna neman zina. Allah wajen ɗan Kirista da yake zina. Mahaifiyar Nana Maryam ta ce ba mazinaciya bace ba, amma za ka iya irga Kirista nawa suke zina? Haka wannan yake nuna cewa ƙarya suke, ba Bible ɗin nan suke bi ba. Ballantana musulmi kuma da Ƙur'ani ya hakaito maka wannan. Duk abu na zargi da aka a cikin Alƙur'ani ana gaya ma ne don kai karka aikata. Wallahi yau ina gaya muku yan uwana, zina ta zama ruwan dare. Allah ka ba mu kariya. Yau yarinya da ta gama yarintarta, ta gama yawon kwalejinta da jami'arta, ta gama zaman unguwa da zaman garinta, ta yi aure ba ta yi zina ba, ya kamata a tafa mata, ta yi ƙoƙari, a yi mata addu'a, a ce ta yi ƙoƙari, iyayenta sun yi mata tarbiyya. Amma zina karka ɗauka wani abin tsoro ne, wani abin damuwa ne. A kemis ɗin unguwarku akwai ƙwayoyin da ake sha, za a yi zina ko sau 1000 ne ba za a ɗau ciki ba a kemis ɗin unguwarku, kuma yana cikin magungunan da suka fi kowanne arha. Bature ya samar da hanyoyi daban-daban daban-daban da za a yi zina ba za a ɗauki ciki ba. Dama ana jin tsoron zina ne don kar a ɗau ciki, a zo a ce ya aka yi aka samu ciki ba miji. Matan aure ma zina suke yi. Yau a garin nan akwai gidajen kawalai mata banda kawalai maza. Wannan hajiya ce mace take da lambobin mata da wayoyin mata. Duk wacce take so ta samu mai harka da ita, ta ba da sunanta da lambar wayarta, da marasa aure da masu aure. Da haka waya kawai za a buga mata a ce ke an fa samu. Kai ma idan kana so wayarta za ka buga ka ce kana buƙatar mace iri kaza mai sifa kaza. Kana buga waya za ta gaya ma mai aure kake so ko mara aure. In mara aure ne, wacce ta taɓa yin aure ta bari bazawara, ko yarinya sabuwa da bata taɓa son namiji ba, sai wanda ka zaɓa. Wallahi tallahi a garin nan akwai su bila adadin. Sai dai mu ce astaghfirullah. Baka sani ba wataƙila matarka tana zuwa, baka sani ba wataƙila yarka tana zuwa. Da yawa akwai matan da suke alaƙa da su, biya ake yi.
An zaɓa ma sai ka je a sama har hotel matar tana kamawa. Hotel in kana so sai a kama ma, da mai tsada da mai araha. Mijinta ya tafi wani gari bai zai dawo ba sai bayan kwana kaza. Mijinta mai tafiya kasuwa ne kullum baya dawowa sai bayan magariba. Mijinta ma'aikaci ne baya dawowa sai kaza. Mijinta jami'in tsaro ne, ta san an luluka shi wuri kaza babu shi ba dawowa sai abu kaza. Mijinta kuma bayi da kishi, in ya zo ya tarar bata nan ma ba zai tambaye ta ina ta je ba, sai dai ce san da dawowa. Dukansu kai har masu 'ya'ya, ko tana da 'ya'ya akwai inda za a karɓi 'ya'yan a ajiye a ba su kayan wasa ta je a yi barnar da ita ta dawo a biya ta. Zina ta zama ruwan dare. Wala taqrabu zina. Allah ya ce kar kusanci zina. Allah ka kiyaye mu. Allah ka kiyaye mu. Yace alfasha ne, fushin Allah ne aikata zina, kuma hanyar tamunana. Na sha gaya muku yanzu a garuruka da yawa idan za a ɗaura aure tsakanin saurayi da budurwa sai an zo da takarda ta gwaji ta asibiti, a je a gwada ta a tabbatar lafiyar ta kalau, don ba mamaki a iya ɗura maka a loda maka ƙamama. Shi ma sai ya je an gwado shi an tabbatar da lafiyarsa. Da yawa ana yi. Bazawara kam daman ko hauka kake kar ka kuskura ka je ka ɗebe ta ba a je aka yi gwaji ba. Ba don komai ba, ko da ba don kana tuhumanta ba, mijin da ta bari fa Allahu alamu, Allahu alamu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tace walam aku baghiya. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin. Qara'ta? Na'am. Iqra.
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Jibril ya ce da ita ki haƙuri. Ƙala kadhaliki ƙala, ƙala guda biyu ne a cikin ayar. Ƙala ma'ana ƙala Jibrilu, kadhaliki ƙala yani rabbuki. Jibrilu ya ce hakan dai ubangijinki ya ce, kamar yadda kika ce ba wani namiji da ya taɓa ki ya shafe ki, kuma walam takuni fi yawmin min al-ayyami min al-baghaya, babu wata rana daga cikin ranaku da kike zamanto cikin karuwai. Gaskiya ne, Allah ya san da haka ya turo ni zuwa gare ki li ahaba laki gulaman zakiyan min ghairi an yakuna lahu ab. Allah ya ce in zo in baki ɗa tsarkakakke ba tare da uba ba. Qala rabbuki huwa alayya hayyin. Ubangijinki ya ce wannan al'amari abu ne mai sauƙi a gare ni. Ma'anan hayyin mai sauƙi, la yu'jizuhu shay, ba abin da zai gagare shi. Ko ka ce qala rabbuka rabbuki huwa alayya hayyin, wannan bayanin ne li mazharin min mazahir qudratillahi ta'ala, bayani ne na kudura da isar Ubangiji da cancantarsa da kambamarsa, irin kudurar da la yu'jizuha shay, ba abin da zai gagare ta. Mai iko ne kuma mai sauƙi ne gare shi an yakhluqa alwalad min ghairi ab, ya halicci ɗa ba tare da uba ba. Da an saba sai da uba ake samun ɗa ko?
To mai sauƙi ne a wajen Allah ya samar da ɗa ba tare da uba ba. Hayyin ɗin nan ana nufin sahal, hayyin ɗin nan ana nufin yasir. Huwa alayya sahal, huwa alayya yasir, li'anna qudratana la yu'jizuha shay, saboda ikon mu ba abin da yake gagara shi. Walinaj'alahu ayatan linnas, mun yi wannan ne kuma dan mu sanya shi ya zamanto aya. Shiwa shi Isa ɗan, duk da cewa ba a faɗi sunan ba ko har yanzu, gulam kawai ake cewa. Wannan ta'alilin ne li mu'allilin mahdhuf, ay wa linaj'ala wujud al-ghulam minki min ghairi an yamassaki bashar aya azima, dan mu sanya samun ɗa daga gare ki ba tare da wani mutum ya shafe ki ba aya ce mai girma, kuma abu ne mai ban mamaki da zai nuni akan ikonmu a gaban mutane duka, don ku ba abin da ya fi ƙarfinmu, in ji Allah. Kamar yadda kuma bai gagare mu mu samar da mutum ba uwa ba uba. Yanzu wannan kina mamaki ba uba ne, to ina wanda aka samar da shi ba uwa ba uba ma gaba ɗaya? Ba ga Adamu ba? Ina mamansa, ina babansa? Babu. Kuma Adamu ya gabata, aikin san an samar da Adamu babu uwa babu uba. To wannan Allah da ya samar da Adamu babu uwa babu uba, yau shi kuma zai samar da wani gulam babu uba amma akwai uwa. Akwai kuma wanda aka samar da uba kaɗai babu uwa. Waye? Hawa. Kai wani abu sai Rabbul Izzati. Allahu akbar. Allah karim. Aka samar da wani babu uwa babu uba. Kaji ɗaya? Aka samar da wata babu uwa da uba. Yanzu gashi za a samar da wani da uwa babu uba. To me ake jira? Allahu akbar. Allah mun yi imani mun yadda. Dan musamman ya ce zamanto aya wa rahmatan minna, kuma ya zamanto wato wannan yaro ya zamanto rahama ne mai girma daga gare mu ga waɗanda suka yi imani da shi suka bi da'awarsa. Musulmi kenan da nasaran gaskiya. Wa kana amran maqdiyya, kuma wannan al'amari ne wujudul gulami minki ala hadhihi al-kayfiyya, a samar da ɗa daga gare ki a bisa wannan tsari, amran maqdiyya, ai al'amari ne da an riga an hukunta shi ma, muqaddaran fil azali masturan fil lawhil mahfuz, an kaddara shi tun fil azal, yana nan rubuce a lawhul mahfuz. Wala budda min wuqu'ihi biduni taghyirin aw tabdil, babu makawa sai ya faru ba tare da canjawa ba ko sauyawa. Allahu akbar. Wannan ayar ta nuna mana jayayya da aka yi tsakanin Nana Maryam da Jibrilu alaihi salam, wanda ya zo mata a sifar wani mutum namiji. To yanzu kuma idan mun fahimci wannan, wato ban sani ba ko kuna ganewa, shi Allah madaukin sarki wato yakan hukunta abu kuma ya kawo shi a cikin Alƙur'ani ya yi bayani don mu ɗauki izina mu yadda da ƙarfin mulkinsa da sarautarsa. Yanzu kun ga Allah shine ya halicci duniya gaba ɗaya, duk abin da gani a duniya Allah ne ya halicce shi. Wannan babu maganan wai wani ɗa, babu maganan wani uwa ko uba fa. Sai ka irga abu miliyan da Allah ya halicce shi a duniya, ina maganan uwarsa ko ubansa. Samun dama ne ma mutum ya ce wai sai an yi maganan uwa ko uba. To kaddara an so a yi maganan uwa uba ɗin, ga wani an samar da shi babu uwar babu uban kuma mutum ne. Ga wani kuma an samar da shi babu uban da uwar, ga wani kuma da uwar ba uban. Duka wannan Allah yana nuna mana mu san shi, mu ji tsoronsa, mu kiyaye dokokinsa. To shikenan bayan wannan jawabi da Allah ya kawo mana, ya ce wa kana amran maqdiyya, Allah ya riga ya yi azama, ba wanda ya sai canja wannan. Yan Kirista ku yadda Isa ba shi da uba, haka Ƙur'ani ya ba da labari, kuma wani abu ne zartacce. To sai sura kuma ta tashi ta shiga bayani Wani bayani na ainihin wato kissa ɗin mai ban mamaki. Shi kuma za ta ba mu labarin lokacin da ta ɗauki cikin shi wannan gulam ɗin. Kuma sura za ta ci gaba da ba mu labarin naƙuda da aka yi aka haifi ɗan Isa ɗan Maryam. Wannan ku riƙe, dalili ne ƙarar da yake nuna cewa Isa ba ɗan Allah ba ne. Ai bayanin Isa ai an gama yin sa cikin Alƙur'ani ai. Batun ma a zo a ce Isa Allah ne ko Isa ɗan Allah ne ba ta mata so bai. To bambancin musulunci da kafirci kenan. Mu a musulunci mu mun yadda Isa haifarsa aka yi, har ma tsohuwar da ta haife shi an faɗi sunanta a cikin Alƙur'ani. Kai har ɗaukan cikinta da naƙudanta an yi bayani a cikin Alƙur'ani. Yaya za mu yadda wannan Kirista ya zo ya ce mana Isa ɗan Allah ne? Hankali ma bai zai ɗauka ba. Imam Ibn Kasir yake cewa Allah yana ba da labari dangane da Nana Maryam lokacin da Jibrilu ya ba ta labarin saƙonsa da Allah Ubangijinsa ya turo shi, yana gaya mata kuma sai ta miƙa wuya ta sallama. Ta yadda. Dama haka ake son bawan Allah, in aka haɗa ka da Allah aka nuna maka ga abin da Allah ya ce, to sai ka miƙa wuya ka sallama. Mala'ika ya zo yana mata magana. Da yawa daga cikin malamai sun ce wannan mala'ikan Jibrilu ne, ba wani mala'ika ba ne, saboda wasu sun yi ƙoƙarin su ce wani mala'ikan ne, amma dai Jibrilu ne. Kuma yaya aka yi ta samu cikin? Yana da kyau mu fahimci haka. Wato rigar ta ya samu riga, sai ya hura iska, wannan iskar kawai sai ta zama ciki. Wannan nafka ɗin sai ta shiga jikinta. Fahamalatil walada bi iznillah, ko fahamalat bil waladi bi iznillah. Wannan iska ɗin da Allah ya umarci Jibril ya busa mata, shikenan kawai sai ta ɗauki ciki. Wani zai iya tambaya ya ce, to wannan cikin watan sa nawa shi kuwa? Ko? Yawwa, kafin wani ya rubuto mun tambaya gwandan ba da ansa in huta. Dan na san a cikin ku wani zai ce wata nawa ne. To malamai sun ta ƙara wa juna sani, wasu suka ce wata 9 ne, cikin wata 9. Wannan shine ra'ayin jumhur, majority na malamai. Wata nawa? Wata 9. Imam Ikrima ya ce wata 8 ne, bai kai 9 ba. Shi kuma Abdullahi dan Abbas cewa ya ba wani magana, kawai ɗaukan ciki ta haife shi kawai. Wani magana ma a ce wani wata kaza wata, kawai mu Qur'ani ya ce mana kawai ta ɗauki ciki ta haife shi. Shortcut kenan ji Abdullahi bin Abbas rahimahullah. Dan kawai shi ya ɗauki faɗinsa fa hamalat ko fantabazat bihi makanan qasiyan fa ja'a al makhadu ila jiz'in nakhlati, yayi amfani da fa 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 din littaqib kenan an ji malaman larabci. Amma wasu suna cewa a'a, ba hakan shortcut din aka yi ba. Jumhurin malamai sun ta tattauna akan wannan matsala, suka ce kawai ku hutar da kanku. Nana Maryam ta ɗauki cikin nan ta ajiye shi, wato ta ɗauki wannan ciki kamar yadda mata suke ɗaukan ciki kawai. Kawai dai Ƙur'ani ya kawo mana labarin ne a dunkule, ba sai da ya jira wata 9 wata 8 ɗin ya aka kawo, a'a, ana ba mu labarin me ya faru ne. To shine Allah ya ce fahamalatu. Malamai suna cewa wannan ɗin fa'ul alfasiha ake ce da ita. Sai ta ɗauki wannan ciki, fantabazat bihi makanan qasiya, ko ai haka ne ko? Fa ajaaha al-makhat, sai ta nisanta da shi Shine makanan qasiyan, fantabazat bihi makanan qasiya, wato makan ba'id. Da isan da ta ɗauki cikin, da wannan cikin ta tafi, fantabazat bihi ay fatanahat bihi wa huwa fi batniha, sai ta nisanta ta kauce daga wannan wuri, yana cikin cikinta ɗin. Ita ma ta yi tafiya irin yadda masu ciki suke yin tafiya su sha wahala. Ta tafi makanan qasiya, wani wuri mai nisa, ba'id, ba wurin da mutanen garinta suke zama ba. A larabci akan ce qasiya fulanun an fulan qaswan da qusuwan idza ba'uda minhu, yayin da mutum ya nisanci dan uwansa ya ce qasiya qaswan qusuwa, nisanta kenan. Shi yasa ake cewa fulanun bi makanin qasi, ana nufin fulanun bi makanin ba'id, mata mana yana wuri mai nisa. To ina ne wannan wurin? Da yawa cikin malamai suka ce wannan wuri makan qasi din shine Baitul Maqdis, ko kuma wani baitun ne da yake Filistin, wani gida ne a Filistin, Baitul Laham ake cewa, Baitul Laham a Filistin shine wannan makanin qasi din. Abdullahi Abbas ya ce can ƙarshen wani kwari ne, Aksal Wadi, Wadi Baitul Laham. Me yasa ta tafi? Ta gudu ne saboda kar mutanenta su aibanta ta cewa yau ga Maryam ta zo tana haihuwa babu miji, abin mamaki, a ina ta samo miji? Yu'ayyirunaha bi wiladatiha min ghairi zawj, za su ayyara ta su aibanta ta saboda ta yi haihuwa ba tare da miji ba. To shine Allah ya ba mu labarin lokacin da ta nisanta din, irin damuwa da ya zo mata dab da za ta haihu, malam ta shiga wani bacin rai. Sai ta ce mai fa'aja ahal makhad.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة.
Haka.
قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Ana cikin wannan yanayi ta tafi, sai ga naƙuda ta sauko mata. Fa aja'aha al-makhad ila jiz'in nakhla, da naƙudan nan ta zo mata sai ta sa ta dole ta je ta faku ta makale a kututturen wani dibino. Wannan dibino wato yana nan a wurin da ta tafi ɗin, a nan ta tarar da shi wannan dibinon. Shi ne abin da malamai suka faɗa, Allah musu rahama. Shi ne a Baitu Laham. Wannan hatta kiristoci sun tabbatar da haka. Sai ta ce ya laitani, da ta ji naƙuda ta zo mata. Naƙuda malam shine ciwon haihuwa ɗin. Da za a samu dama a bawa wata mace lasfika nan ta muku bayani yadda naƙuda take, da za ku fi ganewa. Duk magana ta gaskiya malam, duk wani malami, duk wani mai bayani da zai yi maka bayanin yadda naƙuda take, bai isa maka bayanin haƙiƙanin naƙuda ba sai mace. Kai ita ma macen sai dai ta ƙarrabo maka. Wato babu wani ciwo da ya kai na naƙuda inda ba na mutuwa ba. Shi ma na mutuwan dan ba a san shi ba, ba a farkawa ne a gane a ce ga yadda yake, amma sukan ce sai ciwon mutuwa kawai. Abun tausayin shine duk wani wanda za a haife shi sai an masa wannan, sai dai kawai wata nata da tsanani, wata nata da sauƙi. Illallah. Allah ka ji kan iyayenmu.
Allah ka yafe wa iyayenmu. Allah ka yi musu rahama ta dalilin wahalar naƙudar da suka sha lokacin da za su haife mu. Wata ran a makarantar Islamiyya nake cewa mata, ina musu lakca, na ce ina ƙalubalantar ku, a cikin ku nan gabaki ɗayan ku wace ce da ta zo za ta haihu ta ce bismillahi? Waye ta iya yin bismillah lokacin da za ta haihu? Suka yi ta dariya, suka kifa kai suna tab bismillah. Ma'ana so ake a ce waye yake ta bismillah? Bala'in ya kai da ba za ma a iya tunowa a yi bismillahi ba. Wannan ta taba wannan, wannan taba wannan, suka ce abin ya ba su mamaki. Sanannen abu ne ba a bismillah in za a haihu. Za ka yi bismillah, za ka shiga ɗaki ne yayi, a shirye kake kenan. Lokacin da ciwo ya murɗe ta take, yaushe ma ta manta. To shi sa na ce muku babu ciwon da za ka iya kwatanta shi da ciwon naƙuda. Fa aja'aha al-makhad, sai wannan wato ciwon naƙuda ɗin sai ya zo mata. Al-makhadu a larabci shine waj'ul wilada. Me waja? Ciwo, wilada na haihuwa. Mu kuma sai muka ce naƙuda. Shi yasa suke ce makhadatil mar'a, makhidatil mar'a da kasril kha, makhi tamkhadu bi fathil kha, makhidatil mar'a tamkhadu idza dana waqtu wiladatuha. An ciro shi ne daga al-makhdu. Al-makhdu a larabci shine al-harakatu shadida, tsananin motsi, girgiza, vibration, shine al-makhd. Wato an sifanta mai haihuwa kamar tana vibrating ne, kuma wallahi suna yin vibrating din. Ko ita ba ta yi vibrating ba, ɗan a ciki yana vibrating, ɗan karkaduwa yake yana yawo, shi kansa yana cikin tashin hankali. Yau zai fito duniya, zai so gidan tashin hankali. Ya fi son ya zauna cikin cikin mahaifiyarsa ana masa komai. Nan ku za a zo a jefar da shi, watakila a tafi tuka tuwo ma sai bayan minti 15 a neme shi. Sauro ya ta cizon sa, bai da hannun da zai kore, ya ji ƙaiƙayi bai zai iya sosawa ba, cikinsa yana ciwo bai zai iya bayani ba, yana fama da ciwon kai, sai dai an ɗofa na hannu a kansa a ji zafi a ce kansa yana ciwo, cikinsa ya kumbura ba za a iya ganewa ba. Shi ma fa jaririn yana cin kashi fa. Allah ta musamman ma in ya samu wasararriyar uwa wacce ba ta da kula da yaya, wahala zai yi ta sha ba a sani ba. To ya zai yi ya shigo duniya gidan wahala? Ya sa ka gan mu nan ga mu nan furtu furtu kamar daga kaburruka muka fito cikin wahala. Daɗinta kana bin Allah kuɗin. Allah ya sauƙin wannan duniyar ba kana bin Allah, saboda gida ne da baka taɓa samun biyan buƙatarka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tace ya laitani, ya kaitona, mitu qabla hadha, ina ma da na mutu kafin wannan lokacin, ina ma da na mutu kafin wannan ɗaukan ciki, ina ma da na mutu kafin wannan naƙuda. Wa kuntu nasiyan mansiya, daidai yake da wa kuntu shay'an mansiyan matruka. Dama na zamanto wani abun da an manta da ni, an rabu da ni, babu ni. La yatammu bihi ahad, abinda wani bai taba damuwa da shi ba. A larabci akram kallah, nas mansi, in an ce abu nasiyan mansiyan shine duk abin da aka manta da shi, aka rabu da shi, ba wanda yake kula, shine nasiyan mansiya. Kun gane ma'anar kalmar nasiyan mansiya? Abinda aka watsa kashinsa, aka batsar da shi, aka rabu da shi, ba wanda ko tunaninsa ma ba yake yi, ko ɗaya, ko waiwaisa ba wanda yake. To wannan abin sunansa me? Nasiyan mansiya. Imam al-Qurtubi yace an-nasyu a larabci ash-shay'u al-haqir alladhi min sha'nihi an yunsa wa la yuta'allamu li faqdihi. Shine wani abin da yake wulakantacce, Wanda daman ya cancanta a manta da shi shine annasiyu. Nasiyan kenan. Ta ce da na zo da na mutu ma wallahi da ya fi mun a manta da ni, babu ni ma, babu wata Maryam ba a tunanina. To me yasa ta faɗi wannan? Saboda tsabar tana bakin cikin Allah ya bata da? A'a, ba haka ba ne. Kunya. Ku riƙe wannan karatun. Kunya. Kunya da ya za ta je ta gana da mutanenta, ta ƙare ibada, ta keɓance, ita ko auren ma bata yi ba, ba ta da aiki sai gyaran masallaci da sallah da ibada da kusantar Allah. Yau kuma a ce ga ta ta haihuwa ta taho da ɗa. Ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Yanzu kuna tsammanin ba za a zarge ta ba dan ita Maryam ne? Yau duk ibadarta za su ƙyale ta? Ba za su ƙyale ta ba. Ta ce kuma wannan malamin tafsiri suke cewa wannan ta faɗi wannan magana saboda jin tsoron kar ma wasu mutane a buɗe wa sauran mata ƙofa su je su yi ta haihuwa ba miji, sai ai ga Maryam ma ta haihu ba miji. To irin wannan bala'i da ta yi tunani zai iya tunkara ta, malamai suka ce babu laifi dan ta yi burin ta mutu, saboda kun san ai an ce annabi ya ce kada wato la yatamanna yanna ahadakumul maut ahadakumul maut li dhurrin nazala bi, kada ɗayan ku yayi burin mutuwa saboda wani cuta da ya same shi ko wani abu. Suka ce wannan masifar mustasna ce, an keɓance ta, an ƙi mutum ya yi burin ya mutu ne saboda bai da lafiya ko talauci, shine ba a so. Saboda wannan hadisin li durrin nazala bihi fa in kana labudda mutamanniyan falyaqul allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li. In har zama ba makawa dole sai ka yi burin mutuwar, to ka ce Allah ka raya ni matuƙar rayuwar nan akwai alheri a gare ni, ya Allah ka ɗauki raina matuƙar mutuwa ta shine yafi alheri a gare ni. Ba tsananin ciwon kuma haihuwa ne yasa Nana Maryam ta ce gwanda ta mutu ba, dan kar ma mata su ce ai gashi ma Maryam ma da ta zo za ta haihu saboda bala'in wahalar naƙuda ta ce da ta mutu. A ba haka ba ne, kunya ne. Kenan wannan yana nuna mana ya kamata ya mace ta zama mai kunya. Ku koya 'ya'yanku kunya, ku koya wa 'ya'yanku kunya da sanin ya kamata. Duk macen da ta tashi ba ta da kunya ta zubar da kimanta fiye da rabi. Kunya imani ne, ado ne ga namiji da mace, musamman ya mace kunya ado ne a gare ta. Amma yau ina ana nan ana ta koya musu abubuwa da yawa da za a koya musu cire kunyar. Da mu mun sani iyayenmu da kakanninmu unguwa ba sa iya fita da rana wallahi, saboda mai kunya wallahi ba sa fita. Da wahala ka ga mace a waje, wallahi ba sa fita. Bikin nan na suna da aure da kake gani malam, ka san da yaushe ake? Da daddare. Amma mu yau ba ma da daddare ba, da rana. Da ranan ma sai a je a kama wani wuri sosai, buɗaɗɗen wuri da za a je a kira ƙarti maza su yi kiɗa, a yi rawa, a yi waƙa, a ɗauki hoto, a nuna wa duniya. Namiji irungumu namiji ko namiji ya rungumi mace. Kai wai wannan kana cewa an yi aure, kafin a yi aure ma pre-wedding ake cewa, pre-wedding. Yarinya ta je ta yi tsiraici, saurayi ya je kama ta ya sumbanci hannunta, ya rungume ta, ta rungumo shi, su rungumi juna, su buɗe baki da fuskarsu, a ɗauki hotonsu kuma a nuna wa duniya. Kuma.
Kuma abin tausayi, 'ya'yan wasu da suke da wasu masu hidimar musulunci ne ma, ko kuma 'ya'yan waɗanda suke ganin su ɗin su ne masu yi wa addini wani abu, mayaudara, maƙaryata, maha'inta. Ɗan talaka wani lokacin ya yi abu, duk zunubi zunubi ne, yana da sauƙi akan ɗan babban mutum ya yi. Ku daina yi wa mutane ƙarya, ku daina mutane ƙarya. Kuna ƙarya ƙarya, aikin ku yana ƙaryata ku kafin Allah ya ƙaryata ku a kiyama. Akwai ciwo akan ƙarya, kuma babban mutum ya rinka ƙarya, wasu maƙaryata kuma su zo suna kare shi, maƙaryata marasa tsoron Allah, 'ya'yan kaji, 'yan a ba su cak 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 su caka. Ku faɗa wa mutane gaskiya, alƙalli mutum ya shiru. Amma a shiga rigar musulunci a yi ƙarya, saboda an maida mutane ba su da hankali, kwakwalen majina ne da su, ba sa ganewa. Abinda 'ya'yan mutane suke yi a yau a bukukuwa, da ɗan wane da ɗan wance da unguwa kaza da unguwa kaza, wallahi tallahi musulmi idan ba ku ji tsoron Allah ba, babu mu ba zaman lafiya da jin daɗi. Malam, zaka ga mutum yana da ƙoƙarin zuwa masallaci, yana sahun gaba, ustaz, amma wallahi kada a zo bikin yarsa. Wani abun akwai ciwo a kan shi. Ka ga mutum wallahi malam baya iya ɗabbaka addini a gidansa lokacin da aka zo yin aure. Kuma wallahi malam wannan har gidan malamai, sai wanda Allah ya kuɓutar. Malam, mata sun samu yanci malam a ƙasar nan fiye da yadda kake tsammani. Tsiraici wai an riga yanzu an rubuta kamar stamfi ne kawai, dole in da ya aure sai an saba wa Allah kawai. Bari in gaya muku wani abu, wallahi ko ka bi Allah ko zamani ya sa dole ka zo ka bi shi, ko ka bi shi ɗin a dole kuma baka da lada. Ka bi Allah tun kafin wani yanayi ya zo ya sa ka bi Allah. Bari in buga muku misali. Sau nawa malamai suna ta wa'azi, suna jan aya da hadisi, suna cewa a tsaye da gemu, a tsaye da gemu, a tsaye da gemu. Wasu suna kyamar tsaye da gemu, suna yaƙa tsaye da gemu, suna aske gemu, suna faɗa da masu gemu. Sai gashi yanzu gemu ya zama ado ga samari. Duk inda saurayi ya cika matashi na ƙwarai da 'yan mata suke so a gan shi da ɗan gemun nan mai kyau. Don Allah ba haka ba ne? Wallahi yanzu gemu ado matasa suke da shi. In ka ga yaro matashi ka gan shi da ɗan gemun sai ga ya burge ka. Abi annabi a huta a zauna lafiya. Wani inyamuri ne ya tsaye da gemu, aka abin aka yi abin ya haske ya kyau, aka ce to wannan ai annabi ya ce this na passion o, this na passion, we have to do with it, we have to go with it, this na passion o. A'a, bin annabi ya zama passion. Dan an ce ku tsayar kun yi ku tsayar. Yanzu samari da gemu suke ado. Wallahi malam, yan mata, haɗaɗɗun yan mata, in an ganka haka a nan ɗin agwagwa ya ce kai da Allah ya abin nan, a ganka da gemun nan mai ɗan kyau kana sa masa mai yana ƙyalli. Kun ji guda ɗaya? To wallahi bari in gaya muku wani abin da ya daɗa zuwa. Kun san yanzu abin da ake yayi? Dangalallen wando. Wallahi in kai in wani ba gaye ba ne a cikin kare dai mun magana ma gaba ɗaya. Ku tambayi gayu. Yanzu wandon da ake so ba wannan jeans ɗin da ake takewa ba, an gama wannan yayin ba gidaje kana nan an gama. Yanzu dangalalle ake sa, duk jeans na kawo shi sai an sa shi an ga ya dangale ya ɗage ɗin nan. Yanzu shi ake yi. Ka lura da kyau. Yanzu wasu matasan in ba su samu irinsa ba sai ga suna tafiya sun janye wandan, suna tafiya wanduna a dangale ko rigar suna dangale ta a dole dole. Ku bi annabi ku huta. Manzo Allah ya ce siyabul mu'min nisfu saqaihi, suturar mumini rabin ƙorinsa ne. Da haka za a yi ta zuwa. Saban Allah masu ya zama tsohon yayi. Haka ake yanzu. Kuma ni da ku za mu zo da ku za ku gani. Wataƙila bai iso nan garin ba, amma ni na san gayu da yawa ina kuma ganin su. Kawai sai dai ga mutum ya zuba wanka da ɗan shat ɗinsa ɗan gemunsa wanda a dangale wani abu sai sunna. Allah kare.
Kaga ya suna mu buƙata ta biya, ya zama kayan mu, ko ba haka ba ne ba? A lokacin da ake ta faɗa, ake ta waye da sauransu. Muna fatan Allah kawo lokacin da niƙabi zai zama fashion shi ma. Doguwar riga lumbuwa mata su zuba ta ta ja ƙasa a ce this na fashion o. Muna fatan wannan insha Allah. So ya koyan uwana musulmi, ana karatu ne dan a yi aiki da shi, kuma mu rinka kwatanta irin halin da muke ciki da fanɗarar da muke Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yanzu ku duba wannan matar, saboda tsabar kunya da kar ta zo da ɗa ta ce subhanallah, to wai ita wannan daga ina ta zo da shi? Sai ta ce wallahi gwanda na mutu, lam ukhlaq wa lam aku shay'an, da ba a halicce ni ba ban zama komai ba, kuma kuntu nasiyan mansiya. Shine shay'an la yu'rafu wa la yuzkaru wa la yudra man huwa, in zama abin da ba a sanni ba, ba za a tuna da ni kuma ba za a taɓa gane ma waye ba, ni kawai ni gwanda ma babu ni, da ba Maryam ba ne ba, da ba ta zo ba. To me ya faru malam?
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Bayan ta faɗi wannan, fanadaha min tahtiha, sai aka kiraye ta. A wata ƙira'ar fanadaha man tahtaha, ina so da Allah ku gane bambanci. Fanadaha min tahtiha, sai aka kiraye ta ta ƙasanta. Idan mun ka ce fanadaha man tahtaha, kenan wanda yake ƙarƙashin ta shine ya kira ta. Min tahtiha wanda yake an kira ta ta ƙasanta, wannan kuma man ɗin wanda yake ƙarƙashin ta ya kira ta. An gane bambancin ko? Wancan ala annahu harfu jar kenan. To wai waye wannan? Imam al-Aufi da Ibn daga da waninsa sun ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, fanada min tatiha, suka ce Jibrilu nadaha min asfalil wadi. Mala'ika Jibrilu ne ya kira ta ta can a can ƙarshen kwarin inda ta je ta tsuguna, ƙarshen wannan gindin wannan kututture na dabino. Jibrilu ne kenan shi ya kira ta min tahtiha ɗin, ko kuma man tahtaha ɗin. Wasu malaman suka ce a'a, fanadaha min tahtiha, suka ce Isa ibn Maryama, Annabi Isa ɗan Maryam ɗin ne ya kira ta. Wani abu sai iko sai Allah. Kenan ɗan ne da ta tsuguna ta yi naƙuda tana haifansa, kawai sai mata magana. Nadaha ƙa'ilan, ya kiraye ta yana ce mata la tahzani, kada ki baƙin ciki, kada ki ɓacin rai. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, lallai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baki sari. Za mu faɗi mai malamai suka ce. Yanzu anan ina so ku gane fanadaha min tahtiha, abinda aran ma ya karanta mana ko fassara shine aka kiraye ta ta ina? Ta kasanta. Ina ne kasan? Shine can kwarin ƙarshen wadi, inji Abdullahi dan Abbas. To wasu suka ce a'a, fanadaha man tahtaha, wanda yake ƙarƙashin ta ya kira ta. To waye wannan wanda yake ƙarƙashin nata? Isa ɗan Maryam. Wasu kuma suka ce a'a, Jibrilu ne. To ko Jibril ɗin ne ko Isa ɗan Maryam ɗin ne, an dai kira ta ko? Me aka ce mata? Ƙarja la tahzani, karke bakin ciki. Ba tana cikin bacin rai ta ce gwanda ta mutu ba. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, ubangijinki ya sanya miki wani korama ƙarami mai gudana a ƙarƙashinki. Kenan shine sariyan ɗin. Sariyan shine mai korama. Karki damu, karki bakin ciki, ga korama nan Allah ya baki, annaru saghir. Wasu kuma suka ce a'a, qad ja'ala rabbuki tahtaki, haƙiƙa ubangijinki ya sanya miki a ƙarƙashinki sariyan, Shine Isa ɗan Maryam. Me na damuwa? To an baki Isa a ƙarƙashin ki, leƙa ki gani wannan naƙuda Isa kika haifa. Kenan asariyun shi ma fassara biyu ne, ko dai a ce ƙorama ko a ce Isa ɗan Maryam. To amma zancen da ya fi bayyana, in ji Imam Ibn Kathir, ya ce alƙaulul azharu alƙaulul awwalu. Na farkon shine kenan Allah ya baki wata ƙorama ga ta nan a ƙarƙashinki, sha ki wanka, ki gyara jikinki, ɗanki ya sha, ke ma ki sha, irin yadda masu jego suke. To an yi wani abu wani mai ban mamaki mai ba da fa'ida. Sai Allah ya daɗa ce da ita, ɗazu mun ce ku tutturin dabino ko? Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ya Maryamu, ki girgiza wannan kututturen dabinon zuwa gare ki. Jiz'in nakhla, kututturen dabino. Wasu malaman suka ce to mun ce kututture, amma zahiri yana nuna kamar me bishiya ce. An ce da shi jiz'i ne a wannan lokacin saboda babu 'ya'yan itacen a jiki, kamar yadda Wahab ibn Munabbahin ya faɗa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mata arziki lokacin da ta tsuna itacen kututturen babu ɗan dabinin a jikinsa, babu alamarsa, saboda karamarta da karamar ɗanta kawai sai gashi ya yi 'ya'yan dibino, har ma aka ce girgiza shi ya zubo gare ki ci dibino ki more. Shine tusaqit alayki rutaban janiya, a wata kira tasaqatu alayki, zai faɗo dibinan nan, dabinan nan za su faɗo gare ki, za su yi ta faɗo a kanki ba na zafi ba, kamar kai ne mangwaro yana ta faɗo a kanka, ai ba ciwo, dibino yana ta zubowa a kanka, ai likimo za ka yi ko ya ta zubowa kanka, kana ta karɓa. Aka ce Allah ya yi mata baiwa, gashi wannan dabinan wai tsayar ku in an ce likimo sai dole in an yi karatu wai ba za mu faɗi likimo ba. An takura wa malamai wallahi, da zarar ka faɗi likimo sai a fassara. To mai likimon ba sai ya gyara likimon nasa ba a huta kawai. Ana zuwa ana ta wahala. Wallahi za mu yi ta faɗan likimo, kar wani ya sake mana wani abin nan. An faɗa likimo. Wallahi sai ka zo za ka faɗi kalmar malam kai ta kewaye kewaye wallahi. Kawai an zo an sa ma shakka a cikin zuciyarka. To ni daga yau na daina wani kwana, faɗa kawai zan yi. Yauwa. Allah ganar da mu. Amin. Dibino zai ta faɗowa gare ki yana ɗanye. Fakuli washrabi, ki ci ki sha, wa karri aina. A nan gurin akwai fa'ida da malamai suka faɗa, Allah musu rahama. Suka ce wannan yana nuna cewa duk mace mai ciki tana son zaman lafiya, ta haifu lafiya, ta yi naƙuda mai kyau, to ta rinka cin ɗanyen dabino irin gauɗe ɗin nan, shine rutaban janiyya. In har kana da mata tana da juna biyu, ka yawaita sai mata ɗanyen dabinon nan, ba busasshe irin na Nijar ɗin nan da zaka ce yana fasa ma haƙori ba ba. Dabino irin wato mai kyau ɗanyen nan mai ɗan zaƙin nan, ai yana da amfani matuƙa ga ƴa mace mai ciki. So wannan yana da kyau. Allah ya ba wa masu dibino sa'a, wannan karatu ya shiga a yi ta cinikin dabino. Ya ce ki girgiza ga wannan itace, sai ga dibino zai ta faɗowa. Janiyan ina ana fahim salihan lil akhdhi, lafiyayyen dabino daidai ɗauka da ci. Fakuli wa sharabi, ki ciki sha, wa qarri aina, ki samu kwanciyar rai da kwanciyar hankali. Kada ki taɓa samun damuwa da ɓacin rai ya ke Nana Maryam. Baka karanta ba ko? To karanta aya ƙarshe.
فكلي واشربي وقري عينا.
Haka.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن، فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Ya salam. Allah ya ce ciki sha na Maryam, ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali da sanyin rai, shine wa qarri aina. Fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan, in har kika ga wani mutum cikin mutane a hanya, ga ta ta haifun fa kenan, har an ba ta dabino ta ci, ga kuma ruwa ɗazu na faɗa ko? Wannan ya nuna mana, malamai suka ce ashe mutum zai iya rayuwa da dabino da ruwa kawai. In kin ga wani mutum, faƙuli inni nazartu lirrahmani sauman. Duk wanda kika ganshi ya miki magana, kice ni yau nayi bakancan azumi. Azumi ana nufin adamul kalami. Falan ukallima al-yawma insiyan, babu wani mutum da zan yi masa magana ko shi waye, babu magana. Wato karki damu ya ke maman Isa, saboda sababin samun ɗa da kika yi ba tare da uba ba. Ki kwantar da hankalinki, ki samu nutsuwa, duk da abin da ya same ki abu ne na damuwa. Duk wanda kika gani kowaye shi sai ya tambaye ki, ki ce inni nazartu lirrahmani sauman. Sauman daidai yake da samtan anil kalami. Ni na yi bakance Ubangiji ba zan yi magana ba yau, ba wata amsar da zan bayar, ku ƙyale ni kawai. Kuma ba zan yi wa wani magana ba insiyan, magana da ya shafi wannan ɗa, kai ko ma bai shafi wannan ɗa ba, yau ba zan yi magana ba. To waye zai yi magana? Ɗanta ne zai yi magana. Kuma wallahi zai yi magana, ɗa zai yi magana yana cikin zanin goyo wani sati mai zuwa insha Allah. Za mu zo da shi, za ku ji labari ga Nana Maryam ta ɗauko goyo, abun mamaki ga ɗan goyo yana zabga magana. Malamai suka ce an hana ta yin magana ne saboda abubuwa guda biyu. Na farko dai, ɗanta shi zai wakilce ta. Wannan yana nuna ɗan kirki yana tsayawa a matsayin iyayensa. In wani ya zo zai ma gada-gada, sai ka tsaya a matsayin babanka, ka ce baba je ka huta, mu ne 'yan bana, ɗan bana maganin karen bana, ku buga da shi. In kotu za a je, in ma me za a je, in ma da kuwa za a yi a gwabza, ba dai ka bar babanka a daku da shi ba. To don ɗanta ya wakilce ta, a nan ana nuna mana muhimmancin ɗa ya wakilci iyayensa. Allahu akbar. Musamman lokacin da aka tuhumci iyayensa ko za a ci mutuncin iyayensa. Kenan wannan yana nuna mana abu na biyu kuma, tafwidul kalami ila al-afdal. Lokacin da za a yi magana, ka bar wa wanda ya cancanta ya magana, ko da kana da bakin magana, ka san wani ya fi ka baki, ka ce wani yi magana. Wuri-wuri ne, akwai lokacin da za ka yi magana, akwai lokacin da gwanda ka bari wani ya yi. So ka wakilta wani ya yi magana, wannan ci gaba ne kuma sanin ya kamata ne, musamman zai biya maka buƙata. Abu na biyu, ba a son jayayya da wawaye a sufaha. Dan duk wanda zai zo ya ci mutuncin Nana Maryam a lokacin ya tuhumce ta, ya zama safihu, ya zama wawa. To shine ma suke cewa as-sukutu anis safihi wajib. Yin shiru ka bar wawa yayi tawautarsa wajibi ne. Lokacin da wawa ka yadda wawa ne yazo yana maka wauta, zuba ido ka ƙyale shi. Akwai lokacin da zaka bashi ansa, amma ba wai wawa yazo ya wauta kai ma kai masa wauta ku zama wawaye biyu ba. Akwai lokacin ba da ansar, amma a yanzu ba shi bane. Idza nataqa as-safihu fala tujibhu Fa khairun min ijabatihi sukutu. Idan wawaye magana, kana da wawaye a unguwar ko? Kana da wawaye a wajen aikin ku ko? Kana da wawaye a kasuwar ku ko? Sai zo ya maka wauta, karka ce mai komai, ƙyale shi da ciwo fa, amma ka ƙyale shi. Aka ce min azallin nas, wanda yafi kowa kaskanci, safihun lam yajid musafiha, safihi wawa da bai samu wanda zai taya shi ya wauta ba, shi fi kowa kaskanta. Ya zo ya gama rashin mutuncinsa, ba wanda ya kula shi. Ya yi harbin iska, ya yi zage-zage, ya faɗi magana, wala baka san ma yana yi ba, ashe wai da kai yake. Wai an kada, wai wannan, wai ana cewa wai wannan an zo ana kokawa, ko Aminu ake ce masa, wai aka kada shi, aka ɗaya aka buga ɗaya, aka daɗa ɗaga, aka daɗa bugawa biyu, aka daɗa bugawa uku, aka daɗa maka shi huɗu. Sai ya ce wai wasa ne ko gangan ne ake yi? An kada Aminu. Ka duba fa, ya sha kaye huɗu, wai bayan ya sha kaye huɗu ya ce wai da wasa ne ko da gaske ake yi tukunna in shirya. Kaji bayan ya sha kaye guda huɗu. To kaga ai ya huta, dan yanzu mutane suka ai bai shirya ba ne, ai bai ma san shi ana yi ba kawai. Kana ta ɗagawa ne, dami ne kawai, kana ta zubar da shi a ƙasa kawai. So akwai mutanen da za su zo su yi wauta, sai ka ƙyale su, ba za ka yi musu magana ba. Shi yasa Allah ya ce da Nana Maryam yi shiru, faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Za su gama surutun su, ba abin da zai shafe ki, shiru. Sauran ƙarin bayani sati mai zuwa insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.